Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 4 ga watan Nuwamban shekara ta 2023. Za mu yaye labulen shirin da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sakamakon abin ashen da ya faru cikin garin Bankuku a wannan rana ta Asabar, 4 ga watan Nuwamban shekara ta 2023, sakamakon wani hari na ta'addanci da aka kawo cikin garin Bankuku, wanda ya sanadiyar rasa rayuwar mutum guda, ɗan yaro mai wata 6 da aihuwa, sannan kuma huɗu suka jikkata. Daga cikin hudun da suka jikkata har da uban shi wannan jinjiri da ya rasa rayuwar shi. Daga cikin abin ashen da ya faru cikin wannan gari na Bankuku har da tahiya da busashen da aka yi. Sai mu fatan Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara kawo sauƙi dangane da abubuwan ashen da ke faruwa nan da can a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Misalin na wanga al'amari na wajen yankin Takanamat, sama da jami'an tsaronmu 100 suka kwanta hannun dama tsakanin waɗanda suka salwance ta hanyar yin ɓatan dabo da waɗanda suka rasu. Kasancewar sanarwowin da ƙungiyoyin 'yan ta'adda, musamman ma ƙungiyar nan mai ikirarin kishin Islama, ta yi ta wallafawa saman shafukanta, inda ta nuna cewa bindiga ma ɗaya na bayan ɗaya wajen 175 ta amshe. To in duk a ce jami'i guda bindiga guda kenan, mutum nawa ne? Sa'an nan ta ƙona motoci wanda yawansu ya kai guda tara. Sa'an nan kuma ta yi da saura. Duka irin waɗannan abubuwan ashen da ake gani suna faruwa dangane da taɓarɓarewar lamuran tsaro sun samo asali ne tun lokacin da aka kwashe jami'an tsaro waɗanda suke da horo irin na musamman, force spéciale, da sauran jami'an tsaron da ke da kwai saman filayen daga, musamman ma kan iyakoki daban-daban na ƙasarmu da ake fama da matsalolin ta'addanci. Tun lokacin da aka ba da sanarwar cewa za a kwashe jami'ai force spéciale da yawan ya kai wajen 300 a yankin nan na Midal, wanda baya da nisa da iyaka da ƙasar Mali, muka yi ƙararrawar cewa a tare. To yanzu har an kai inda ma magana patrouille larwai wani ratissage wajejen yankin Tiliya, Tasara, Talamsas babu shi, saboda jami'an tsaron ba su zuwa. Wannan duka yana daga cikin alamomi waɗanda suke nuna cewa waɗannan mutane ba za su iya jagoranta wannan ƙasa ko musƙala zaratin. Hasili ma abin da ya fi ɗaukan musu hankali shine jayayya da rigima irin ta cikin gida tsakankaninsu. Tunda daman kamar yadda wani jami'in diflomasiya ya taɓa faɗi cewa da ministan harkokin wajen ƙasar tarayyar Najeriya, mulkin soji inda baya da tasiri, baya da alfanu ko musƙala zarratin, shine mai da hankalinsu da suke yi wajen neman wurin zama. To shine abin da ake gani yana nan yana faruwa tsakanin waɗannan mutane da suke kiran kansu hukumar ceton ƙasa, saboda ta bayyana ga hili babu jituwa tsakankaninsu. Irin yadda ake ganin al'amura suna kasancewa, kala dai bayanai ana ɓaɓɓoye su, to ƙurji ya riɓe har ya fara wari. Nan Modi da tashi tawaga, nan Cani da tashi tawaga, a ɗaya ɓangare Salau Barmo shi ma ya haƙa, ga wani ɓangare Mamman Sani Kiyau shi ma ya haƙa. Kowa jira yake a ce shi ne, suna nan suna yi ma juna kallon hadarin kaji. To wannan ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa babu abin da ke tahiya game da al'amarinsu. Shin tsaro suka ba ƙasa ko kuma a'a, ko kowanne wurin zama ta bar su su san halin da ƙasa take ciki? Farfe guda nawa aka naɗa mayya-mayyan jami'an sojoji? Gwamnan jiha nawa aka naɗa mayya-mayyan jami'an sojoji har da janar-janar a cikinsu? Sannan minista nawa aka naɗa mayya-mayyan jami'an sojoji? Kai akwai ma wani babban soji wanda mukami biyu ma a gare shi, shine dejan OPVN kuma shine shugaban sapeur-pompier. Shin kashe gobara yayi ko kuma rabanci maka yayi? Jama'a, wa ya tahi yayi yaƙi da ta'addanci? Wa ya zamana cikin biro ya mai da hankali wajen rabon kwangila?
Idan muka koma akan abin da ya shafi taɓarɓarewar tattalin arziki, abin sai dai a sa addu'a. Sojoji waɗanga idanunsu sun makabce, ba su ji ba su gani, sakamakon raɗaɗin takunkumi na karya tattalin arziki da ya ratsa wannan ƙasa, wanda tsananin wahala talakawa har sun kai muryarsu ta mutu. To su yanzu wannan zabare-zabare da suka fara, yanzu ne abin ya fara kawowa gare su. Saboda babban bankin BCEAO ta ɗauki matakin ba sani ba sabo a game da su sakamakon takunkumin karya tattalin arziki. Wanda dalilin kenan da suka cafke babban darakatan shi bankin BCEAO reshen wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar. Saboda suna zargin BCEAO da zuba ma bankuna masu gudanar da ma'amala ta kasuwanci da ake ce ma banque commerciale a duk sati abin da ya kama miliyan 680,000 na sefa daga wannan zuwa wancan sati. Wani lokaci ma har abin da ya haka. Amma abin da ya shahi kuɗi na gwamnati ba a zuba ko dala. Sai suka kame wannan darakta, suna ganin kamar kama shi shi ne za ya sa su samu kuɗi. To yanzu ana jiran a gani menene ke shirin kwaruwa tsakanin BCEAO da su waɗanga jami'an sojoji. Shin riƙe wannan darakta za ya yin wani tasiri? Zuwa za su su kwata da ƙarhi ko kuma ƙaƙa abin yake? Ga yadda al'amura suke tahiya, in har wannan Litinin mai zakkuwa bankin BCEAO ba ta zubo kuɗi mararan ba kamar yadda ta saba yi, to abin da ke shirin faruwa daga wannan ranar Attanin, in dai har BCEAO ba ta sako kuɗi ba, to akwai yiwuwar da yawa daga cikin bankuna sai sun liƙe kokohinsu saboda babu abin da za su saidawa. To idan aka dibi jimillar waɗannan hujjoji da bayanai da muka gabatar, hakan yana nuni da cewa ƙasar ga ta kama hanyar gangarawa cikin rami. Babu tattalin arziki ya taɓarɓare, kasuwanci ya lalace, harkar tsaro ta lalace, sannan kuma ga babban abin da ya sha musu kai shine wasosu da neman gurgurar kashe da neman wurin zama ta hanyar yin naɗe-naɗe, wanga ya ce ga nashi mutane, wanga ya ce ga nashi, wanga ya ce ga matsayin da yake so, wanga ya ce ga makamin da yake so. Sojoji duk sun koma cikin biro, waza ya tahiya ya yi yaƙi da ta'addanci da masu yi ne. To saboda haka mahita guda ce, shine a komo bisa tafarkin demokaradiyya, a maido zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum saman kujerar mulki, ya ci gaba da jagorantar mu cikin gaskiya da adalci kamar yadda 'yan ƙasa suka lamunce mai ta hanyar kaɗa mai ƙuri'a. Duk wani ƙaryace-ƙaryace, wani shaci faɗi, wani neman yi ma ƙarya fantir, ƙazahe-ƙazahe, sherace-sherace, kame-kame, duk ba shi ne ba. Waɗannan duk ba hanyoyi ba ne waɗanda za su hidda ƙasarmu daga cikin mawuyacin halin da take ciki. Sannan kuma a ɗaya ɓangare, ɗaya daga cikin mayya-mayyan abubuwan da ya kamata a sa cikin salo da dabarun gwagwarmayar maido da tafarkin demokaradiyya da maido da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, shine a ci gaba da addu'a Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya ya ba mu ikon gane gaskiya gaskiya ce, ya yarda mai aiki da ita, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya sa kuma mu nisance ta. A kama jiki, a mai da hankali ga addu'a, a riƙe ƙafafa ta kai bisa kafaɗa kamar yadda muka saba gaya muku, saura ƙiris mu ingije su cikin iyawar Allah. Ƙarya hure take ba ta ɗiya. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.